Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV.
Eh, akwai arziki a ƙasa, ba za na yi bara ba.
A yau muna Asabar 5 ga watan Rabi'u Sani shekarar 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 27 ga watan Satumba shekarar 2025 miladiya.
Ina ɗan ƙasa, ba za na bar ƙa'ida ba. Mu zama tsintsiya guda, mu kauce wa gaba. Mutan arewa da 'yan kudu babu zamba.
Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
Miyo gaskiya ta zama hanyar mu babba. Mu riƙe juna, ba za mu sha wahala ba.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa mawuyacin halin da tattalin arzikin Najeriya ke ciki a halin yanzu ya zama tarihi.
Sai mun bi manya da sannu za mu ci riba. Mu tausayawa waɗanda ba su da baba.
Ya bayyana hakan
Muna da al'adu daban-daban 'yan ƙasata.
ne a jiya Juma'a a ɗakin taro na Mapo da ke garin Ibadan, babban birnin jihar Oyo, a lokacin bikin naɗin sarautar Mai Martaba Oba Adewolu Ladoja.
Mujallar Matashiya ba ta kyamar talakawa. Haba! Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Ya ce a halin yanzu 'yan Najeriya na ci gaba da darawa bayan halin da tattalin arzikin ƙasar ke ciki ya zama tarihi.
To!
Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya rushe hukumar fansho ta jihar ba tare da ɓata lokaci ba.
Eh, Abubakar Murtala Ibrahim na yaba ma, kai ne mawallafin mujallar da mun kasa ma.
Gwamnan ya ce ofishin Akanta Janar na jihar zai gudanar da ayyukan hukumar har sai an kafa sabuwar hukumar, kamar yadda aka bayyana a cikin wata sanarwa ta musamman da gwamnatin jihar ta fitar a jiya Juma'a.
Kayo ƙoƙari, Allahu shi ne yake ma, domin ci gaba a kare haƙƙi na kowa.
Gwamnatin jihar Kebbi gwamnatin jihar Kebbi ta jaddada ƙudurinta na ƙarfafa gwiwar jami'an tsaro a yaƙi da suke yi da 'yan bindiga da 'yan ta'adda a faɗin jihar.
Mujallar Matashiya garkuwa ce gurin kowa. E mana. Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar, Alhaji Yakubu Birnin Kebbi ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a a lokacin da ya karɓi baƙuncin daraktan yaɗa labarai na tsaro, Birgediya Janar Tukur Gusau. Ya ce tun bayan hawan gwamnan jihar Nasir Idris mulki shekaru 2 da suka gabata, gwamnan ya ci gaba da bayar da tallafin kayan aiki, alawus-alawus da kuma bayanan sirri ga jami'an tsaro, yana mai jaddada cewa gwamnatin jihar za ta ci gaba da faɗaɗa irin waɗannan tallafi. A nan kuwa, gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya buƙaci majalisar dokokin ƙasar nan da ta kafa wata kotu ta musamman da za ta dinga gudanar da shari'ar cin hanci da rashawa a Najeriya.
Eh, sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Da gwamnan ya bayyana hakan ne a jiya Juma'a, ya ce shari'ar cin hanci da rashawa a ƙasar nan kan ɗauki tsawon lokaci kafin a ƙare ta, wanda hakan ke kawo cikas ga yaƙi ga matsalar.
Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun kai hari wani masallaci a unguwar 'Yan Doto da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara, inda suka kashe mutane aƙalla biyar tare da yin garkuwa da wasu da dama a jiya Juma'a.
Eh, Allah da farko kai zan sakawa, mai zub da ruwa a ƙasa yayyo zuwa.
Mai sharhi akan sha'anin tsaro a yankin Dr. Sadi Bello Makama ne ya bayyana hakan.
Darajar ma'aikinsa Allah rabawa, mai Makka Madina shi ne riƙewa, kace mai gaskiya ba na kiyawa.
Ya ce maharan sun buɗe wuta ne a lokacin da mutanen ke yin sallah, inda suka kashe mutum biyar nan take tare da tafiya da wasu da ba a tantance adadinsu ba.
Mujallar Matashiya ta tsage gaskiya, burinta ai adalci a gurin talakawa.
Duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Musa Ibrahim, sanda na karanto Khadija Ahmad Sani ke cewa mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.
E mana.